Kun ga kuwa babu yadda za a yi a ce an samu wani rikici da ba a iya warware shi ba, saboda rahmatan lil alamin ne a tsakiya. Ya fi kowa adalci, ya fi kowa tausayi, ya fi kowa hankali, ya fi kowa tunani. Annabi mai taƙama da wahayi, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Mu tafi ƙa'ida ta biyar ta wannan agreement na Annabi sallallahu alaihi wasallama da mutanen Madina. Wannan ƙa'ida ta biyar tana cewa prohibitions of treaty ko treachery, ma'ana an haramta wa kowace ƙabila cin amana. Duk lokacin da aka ƙulla wani abu, to haramun ne ga kowace ƙabila ta fitar da bayanan sirri na yadda aka shirya don kare garin Madina. Cin amana, warware alƙawari shi ne wannan sashi yake hanawa. Sashi na biyar na wannan gaɓa. Duk da dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san halin Yahudawa, su ne za su fara wannan cin amana. To amma a nan idan sun ci amanar, ya fito fili ya nuna wa ragowar ƙabilu cewa waɗannan ba mutanen kirki ba ne. A aikace Annabi ya yi wata da'awar, wata siyasa ce a cikin wata siyasa. Salawatullahi wa salamuhu alaik. Fasasa bi zakal khalqi linan wa shiddatan. Sai mu tafi ta shida, ita ce economic cooperation. Ɗan birni na manzon Allah. Tattalin arziki. Dama na ce muku 'yan kasuwa ne, musamman Yahudawa suna harkar kuɗaɗe, bayar da bashi da ruwa. Su kuma mutanen Madina manoma ne na dabino, sannan akwai kasuwa da suke kasuwanci. Akwai makiyaya, akwai masu safara na fito da kaya daga wani guri zuwa wani guri. Annabi ya taimake su, ya haɗa kawunansu, wanda kowannensu yake taimakon kowanne, kuma kayan kowane ɓangare yana shiga kayan kowane ɓangare, yankin kowane ɓangare. Kasuwanci ya ɓalle mai ƙarfi tsakanin Ausu da Khazraj. Wa'yancan 'yan kasuwa ne, wa'yancan kuma mafi yawansu manoma ne, wanda da Yahudawa ke shiga tsakiyarsu sannan su yi kasuwanci da kuɗin ruwa. Wannan yarjejeniya an samu free market zone, kasuwanci ya ɓalle, riba ta yi ta tahowa, ƙaunar juna da son juna ya fara shiga cikin zukatansu, har da auratayya ma ta fara shiga tsakaninsu. 'Yan uwa, duka fa wannan da Kiristoci da Yahudawa da masu bautar gumaka Annabi yake wannan mu'amalar. Shi fa annabi ne, kuma yana da masaniya akan Allah zai ɗaga wannan addinin nasa, zai cinye ko'ina, ba ma Madina ba, zai cinye duka lardin Larabawa, zai cinye duniya ma duka. Amma ya zauna ya girka mana wannan ƙa'idoji saboda mu san yadda za mu zauna da Kiristoci, mu san yadda za mu zauna da kowane wanda ba mai addini irin namu ba. Kar mu tsangwame shi, mu zauna lafiya. Ta bakwai, 'yan uwa, ita ce shared responsibility for blood money. Idan an zo wato biyan diyyar rai ta jinin wani daga cikin waɗannan ƙabilun, to duka ƙabilun ne za su haɗu su biya. In kuka duba wannan ya kawo unity government, kamar ka ce unitary government. Wannan kuma yana magana akan compensation ne da kuma responsibility na central government, kamar treasury kenan. Lokacin da mutum talaka ya yi wani laifi ko ya aikata wani abu ba zai iya biya ba, to a ɗiba a cikin kuɗin gwamnati a biya masa. Ta takwas kuma ita ce protections of Madina, kare cikin Madina. Wannan kuma ya haɗa da barazanar cikin gida da barazanar waje. Duka za a haɗu guri guda domin kare garin Madina, kuma za a ware kowace ƙabila a yaƙe ta yayin da ta nemi karya waɗannan dokoki. Amma fa Annabi ya san Yahudawa sun karya, ba burinsa ya yaƙe su ba, burin shi shine ya fahimtar da Larabawa su wane ne Yahudawa, su gane a aikace ba magana da baki ba. Labbaika ya Rasulullah. To dan uwa dai ka ji wani abu mai kama da Najeriya da muke ciki a yanzu. Ina ma za a ɗauki waɗannan ƙa'idojin guda takwas na manzon Allah a ɗabbaƙa su a aikace a cikin ƙasarmu, da mun samu zaman lafiya. To Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya shiga wannan yarjejeniya da waɗannan mutane. To a ɓangaren da'awa wacce take ta zaman lafiya a cikin ƙasa, tun a sadarar farko wadda take cewa Unity of the Ummah of Madina Community. A nan kowanne ya zama ɗan uwan kowanne. Saboda haka ina ƙara nanata maka cewa Kiristoci 'yan uwanmu ne, za mu zauna da su da 'yan uwantaka a matsayin Najeriya, a matsayin Arewa, a matsayin jihohinmu, a matsayin ƙananan hukumominmu, a matsayin unguwanninmu, a matsayin gidajenmu da muke tare da su. Ga ɗaki ma ga ɗaki. Sha'anin imani kuma wannan sai an je lahira, ɗan uwa. Kuma abin tsoron shine kai da kake wannan maganar, waye baka garantin zaka mutu a cikin musuluncin? Shi da yake kiristancin, wa ya sanar da kai cewa zai mutu a cikin kiristancin? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wani hadisi, Inna ibn Adam khuliqu ala tabi'ati shata, faminhum man wulida mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu mu'minan. Allah ka samu a cikin su. An halicci 'yan Adam akan ɗabi'u mabambanta. Akwai waɗanda ake haihuwarsu a musulmi, su rayu musulmi, su mutu musulmi. Allah ka samu a cikin su. Akwai waɗanda ake haihuwarsu muminai musulmi, faminhum man wulida mu'minan fa yahya mu'minan wa yamutu kafiran. Akwai waɗanda ake haihuwarsu muminai, su rayu muminai, sannan su mutu kafirai. Sannan faminhum man wulida mu'minan fa yahya kafiran fa yamutu mu'minan. Akwai waɗanda kuma ake haihuwarsu muminai, afuwan musulmai, su rayu kuma su yi rayuwa ta kafirci, ma'ana su rayu kafirai, sannan kuma su mutu musulmai. Annabi ya ce, ala innal amra bil khawatim, ku saurara, al'amarin fa ƙarshen yake. Abin da zai fito da fasarar wannan hadisin shine, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, haƙiƙa ɗayanku zai kasance yana aiki irin aikin 'yan aljanna, sai ya kasance tsakaninsa da tsakanin aljannar bai kasance zira'i ɗaya ba, sai littafin ƙaddara ya juya masa, sai ya aiki irin na 'yan wuta, sai kuma ya shige ta. Haka ɗayanku zai yi aiki irin na 'yan aljanna, har sai ya kasance tsakaninsa da tsakanin aljanna zira'i ɗaya ne ya rage masa, sai ya aiki irin aikin 'yan wuta, sai kuma ya shige ta. Allah ka tsare mu. To ina fata ɗan uwa yanzu ka fahimci komai a nan, kuma duka wannan maganganun da na yi, ni ba amsa na baka ba, na dai baka fact ne kawai. Ma'ana na baka wasu gurabe na bincike, ka bi su ɗaya bayan ɗaya da dukka sai ka fahimce su. Amma iya wannan ba lallai ya gamsar da kai ba, amma dai na baka fact, ka bi su daki-daki, insha Allahu za ka gamu da gaskiyar lamari. Allah ka saka wa manzon Allah da alkhairi. A ƙarshe ka kawo wani hadisi da yake cewa al'ummata za su rabu har kaso 73, kaso 72 'yan wuta ne, kaso ɗaya ne kaɗai suke akan daidai, ma'ana kaso ɗaya ne suke cikin aljanna. To shi ma dai ma'auni zan baka. Sunan manzon Allah as-sadiqul masduq, kuma Allah ya buga mai tambarin ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Baya faɗa akan san ransa, duk abin da aka ji ya faɗa wahayi ne daga ubangijinsa. Ɗan uwa, ka riƙe wannan gaɓar gam, kada ka yi wasa da ita. Idan ka koma tushen hadisin sosai, za ka samu cewa addinin Yahudawa zai kasu kaso-kaso har kaso 71, kamar yadda hadisin ya faɗa. Shi ma kaso 70 a wuta yake, kaso ɗaya ne kacal yake a cikin aljanna. Hakanan addinin Kiristanci, wato addinin Nasara, shi ma zai kasu kaso-kaso har 72. 71 a wuta suke, ƙwaya ɗaya ne kaɗai yake akan daidai, zai tafi aljanna. Sai aka motso kuma zuwa addinin na Musulunci, shi ma aka ce mana wannan addini zai kasu kaso har 73, kaso 72 'yan wuta ne, kaso ɗaya ne zai shiga aljanna. To tambaya a nan shi ne, ɗan uwa, wannan kaso 71, ko in ce kaso 73, in yi magana akan namu, lissafin ya fara ne tun daga lokacin ko tun daga bayan wafatin Annabi zuwa ƙarshen duniya za a rarraba addinin har guda 70, ko ko a wani lokaci ne ma'ayyani? Idan cewa aka yi tun daga lokacin Annabi ne zuwa yanzu ma, kar mu ɗauka ma zuwa har ƙarshen duniya, to an yi ƙungiyoyi da ba a san adadinsu ba a cikin addini. Idan kai ɗalibi ne sosai, ka bincika Al-Afraq al-Islam, furƙoƙi a cikin Musulunci, course ne mai zaman kanshi, ka ƙirga su za ka ga guda nawa ne. Sannan ko a nan baya-baya, bayan faɗuwar daular Ottoman Empire ta Andalus, ina nufin Turkiyya, Ottoman Empire, iya bayan faɗuwarta daga shekarun 1924 zuwa shekarun 1930, Yahudawa sun shirya wa wannan addinin Musuluncin ƙungiyoyi-ƙungiyoyi ɗaya-ɗaya har guda 100 cif, kuma kowace ƙungiya ta sami gindin zama a cikin wannan addini, ko mutum ya sani ko bai sani ba, kuma akwai guraren da kowace take yaƙa. Saboda haka dai na baka fact,